Ban taɓa jin inda aka yi haka ba.
Yau za a fara daga kaina. Tun da ni na nemi faruwar hakan.
Fatima, kina da matuƙar kima a idona. Amma akwai abubuwan da ya kamata a dinga la'akari da su.
Kamar me da me kenan?
Kamar Kamal babu soyayya ta a zuciyarsa. Sannan kuma 'yar Khadija ba ta ƙaunata ko kaɗan.
Kamal yana matuƙar ƙaunar ki. Ba za ki gane dalilin da ya juya miki baya ba. Kuma Dija tana taya ni kishi ne, amma zan yi controlling.
Gaskiya Fatima, inda da hali ki nemi wani alfarma a gurina, ba dai wannan ba.
Bilki, tun da kika na zo na roƙe ki, ina cikin wani hali ne.
Ni ma ai ina gudun shiga cikin wani halin ne, shi yasa kika ga na haka. Tunda kuna zaune lafiya da mijinki da 'ya'yanki, ku ci gaba da zaman ku kawai.
Bilki, ina cikin wani matsanancin hali. Sakamakon ciwon mama da na game da shi.
Ba yadda za mu yi. Ban taɓa tunanin na tsani aikin da nake a rayuwa kamar yau. Shi kenan a ce ni ba da labari wanda ya wuce labari mai ɗaci. Daga labarin mutuwa sai labarin kusan mutuwa. Shi kenan, ni haka zan ƙare kenan. Mutumin da ya tsaya min a rayuwa har na zama matsayin da nake a yau, a hannuna mutu, ina kallon shi, na kasa kare shi. Na kuma gaya wa iyalinsa, mahaifinku ya mutu. Sai kuma a ce yau Esther ta zo hannuna, ta tsallako likitoci da dama, ta kawo kanta wajena, amma
Kinga, ki gaya min menene sakamakon results ɗin? Ki magana mana.
Mummunan labari ne. Wannan ciwon ya riga ya cinye jikinta. Ya wawashe kaso da dama a jikinta. Ya yi nisa. Ba za mu iya kare shi ba, mun makara. Yanzu abin da za mu yi, illa mu sa ido mu jira lokacin mutuwarta.
Babu wani abu da za a iya yi?
Abin da za a iya yi shi ne a sanar da ita don ta shirya wa mutuwarta.
A'a, kar ki gaya mata. Kin ji ko? Kar a gaya mata. Ku bani da ita. Ta wuce. Zan kula da ita. Zan mata irin biyayya da ba taɓa yi wa wata mace a duniyar nan ba. Zan riƙa ɗebe mata kewa, in yi mata abin da zai sa ta manta da cutar da take tare da ita. Zan kula da ita. Amma da Allah ina roƙonki, kar a sanar da ita. Dan Allah.
Idan ka yi haka, ba ƙaramin kyautawa ka yi ba. Ka kuma cancanci lambar yabo.
Sorry. Dan Allah ki yi haƙuri. Dan ma aka tsira da rai ai an yi sa'a sosai.
Ai wannan an yi babban arziki, ki haƙuri da Allah ki daina kuka. Please my dear, I'm sorry. Alaikum salam. A doctor. Wallahi na shigo. Yau sanni ya aiki.
Amma yanzu kika shigo ne ko?
Yanzu na shigo wallahi, hankali na yayi gaba shi yasa ban biya office ɗinki ba.
Ai kwana da yawa kin ki mu maki.
Ya patient?
Albishirinki. Akwai labari mai daɗi fa. Bari ta gaya miki doctor, bismillah gaya mata.
Ba sai ta gaya min ba. Tunda ka gaya min ma ya isa. Aisha, na gode da ƙoƙarinki. Amma inda sun samu ina so a mun transfer in koma wani asibiti a Kano. Ba ina nufin wani abu ba ne. Ina son na dinga zuwa asibiti da ƙafata.
Sannu, yi haƙuri ki daina kuka. Allah ya sauke.
Ba yadda zan yi da su. Ba su san na ji su ba. Ba su san na kama su ba. Amma ko banza. Akwai wanda suka damu da rayuwata, wanda suka damu da farin cikina, wanda suka damu da damuwata.
Baya so na. Bai zo ya nemi aure na ba. Da wani ido kike so ya kalle ni? Wani kallo kike so ya min idan kika je mai da wannan buƙatar taki?
Bilki, Kamal yana son ki. Zai kalle ki da irin idon da yake kallo na. Zai miki irin san da kike son mijinki ya miki. Zai miki ƙaunar da kike son irin mijinki ya miki. Dan Allah ki taimake ni, ki ce kin amince.
Ba na so mu riƙa musu da ke. Amma a zahirin gaskiya wannan abin ba na jin zai iya yiwuwa.
Me yasa kake tunanin ba zai yiwu ba?
Saboda ni ne mijinki. Ni ya dace in ƙara aure a lokacin da na ga dama. Ba wai matata ta sani in ƙara aure ba da son raina ba.
Ashe zan kafa tarihi.
Wani irin tarihi kenan?
Ni ce mata ta farko ta fara sa mijinta ya aure bai shirya ba.
Fatima, akwai abubuwa da dama da nake tunanin cewa ya kamata ki tattara hankalinki ki mai da su. Wanda in kika yi su za a riƙa tunawa da ke ki samu tarin lada. Amma ba wannan ba. Da mai da hankalinki kan wannan kika yi ma da yafi.
Da ka san wacce nake cewa zan aura maka, gaskiya da baka yi musu ko sai in sa da ni ba.
Wace ce?
Bilkis ce mai ganin zinare, tsohuwar budurwarka. Kamal, ka yi min alkawari kan cewa duk abin da nake so za ka yi min shi. Saboda haka wannan ne abin da nake so. Idan har kana so na, wannan za ka yi min.
To in banda abinka Kamal, ai dama tuntuni ni abin da nake ta saurare na ji kenan. Alhamdulillahi zan ce. Amma tuntuni yarinya tana ta bibiyar ka, tana ta bibiyar ka, ƙiri-ƙiri ka tsallake ka ce ba za ka aure ta ba, ai ina. Alhamdulillah, ai na ji daɗi kuma na goyi bayan ka 100%.
Na gode mama.
Yawwa.
Ni zan zo koma gida.
To yanzu, to kafin ka tafi abin da nake son ka da shi tun da wuri a yi ƙoƙari a saka ranar nan. Don saboda kada a zo wata matsalar ta kuma tasowa a ce waye ya tashi waye ya faɗi, ni ba na so.
Za a sa insha Allah nan kusa ma. Yawa.
Ka gaida mun ƙawayen nawa da mai gidan.
Har in kina son shi, za ki iya zama da ita, wannan ba wani abu ba ne. Ta bakin nata, jihadi zaki. In dan ta ni ne ina mai muku fatan Allah ya sanya alkhairi.
Amma Umma, na yi matuƙar farin ciki da Allah ya sa ke ce mahaifiyata.
Waye?
Kamal ne, ina ganin yana waje. Ina wuni?
An samu matsala akan magana auren nan.
Me ya faru kuma?
Wasa nake miki. Na samu Umma mun gama magana ta amince da ku.
1-0. Amma ni ma zan rama ai.
Ko?
Mhm.
To kin ga lokaci yana ƙure mana, ya kamata mu wuce mu je mu yi shopping ko? Mu je shopping.
Zuri'a ɗaya mun haɗa kanmu waje ɗaya. Zuri'a guda tsintsiya guda babu mai rabawa. Soyayyar gaske ake inda rai da lafiya ba za ku gan
Ba za ku gama a rana ba.
Kina nufin kin gane abin da nake so in faɗa tun kafin faɗa?
Kana so ne ka bani haƙuri akan abin da ya faru a baya. Wanda na san ba laifinka ba. Ko ni ce nake matsayin ka, iya abin da zan iya aikatawa kenan.
Na sake faɗi ni na faɗa.
Allah sarki. Wannan shine karo na farko a zamantakewa ta aure da har aka gane abin da nake so in faɗa tun da farko. Gaskiya na gode wa Allah da ya dawo min da ke.
Duk mai shiga
Abin da nake so da ke yanzu, ina so ki kwantar da hankalinki. Ki ba da haɗin kai mu zauna lafiya a gidan nan. Kin ji ko? Dama na riga na san cewa ke ba gwana bace wajen tashin hankali.
Baka da buƙatar tunatar da ni. Insha Allahu na ma alƙawarin zan yi duk iya ƙoƙarina in ga cewa an yi zaman lafiya a cikin gidanka.
Akwai wani abu kuma da nake so in gaya miki.
Na sani.
Me kika sani?
Fatima tana da kansa ko? Kwanakinta a duniya ƙayyadaddu ne kwata-kwata. Bai wuci nan da wata 4 ko 6 ya rage mata a doron ƙasa.
Cuta ba mutuwa ba ce, da maganinta da
Amma wa ya san da ke wannan?
Kai ka faɗa min jiya a baccinka.
Sannan ba mai da cuta.
To akwai abin da ban gaya miki ba. Abin da ban gaya miki ba ko shi ne tana da kansa. Amma zahirin gaskiya ba yanzu za ta mutu ba.
Rabbi Allah.
Ba wanda ya isa ya hana wani mutuwa.
Cuta ba mutuwa ba. Samunta daga Allah ne. Wata rana sai labari. Rayuwar mata da miji akwai tausayi a tsakanin juna. Hakan ya sa kullum in na tuna ki sai na jikin shigarina. Abin na tausaya miki ne gami da lallashi ya mai suna.
Na ma manta ban gaya maka ba.
Menene?
To da yake bara in bari yayata ta gaya maka.
Ina sauraro.
Ba wani abu ne ba fa. Kawai suna so su je shopping ne wa ita da Dija.
To, ba damuwa, zan ba da kuɗi kuɗi ko?
Kun ji. Ki tsaya mana ki taya ni ɗaukan kayan. Ke, Dana. Kin ɗauko leda guda ɗaya kin baro sa ki ta ɗauko sauran ledojin ne? Dole a ji leda ki fita ki ɗauko sauran. Ki bar wannan wanke-wanken. Dija za ta zo ta yi.
Da na ga kaman ba ta jin daɗi ne.
Me ya same ta?
Ina ganin kamar kanta ne ke ɗan ciwo, amma kar ki damu, na ma kusan gamawa. In baki canza ba, gobe zan tattara in bar muku gidanku. Tunda dai ba kya so na, ba kya son in taimaki mominku, gara in tattara in ƙara gaba. Ba zan ɗauki wannan wulaƙancin ba, inda Suwaiba ce take min sai in ce yarinya ce ita, sai in ɗauka, amma ba ke da girman ki ba. Ya za a ce ke da ya kamata mu ga mun haɗa kai, mun biya mu mominki buƙatanta, amma ke ce za ki dinga ɓata abin da na gyara? To ba zai yiwu ba. Kina ji na? Ai tare kuka je tare da ita. Ta gaya min komai, ta kuma gaya min dalilin da yasa take so in zo in zauna a gidanku. Sannan kuma in zo ki dinga min irin haka? Ba zai yiwu ba. Kin ga gobe idan na tattara na tafi, sai mamanki ta auro min babanki wata mata wacce kuka fi so, sai ku zauna tare da ita. Ni kuma sai in tafiya ta, in je inda ake zama da.
Good afternoon, Aunty Amarya.
Good afternoon.
Da akwai wani abu da zan taya ki?
Dija.
Abin da zan taya ki.
Okay. Akwai wani leda a cikin fridge? Ɗauko min.
Gashi. Sai kuma me?
An shirya ne yanzu ba sauran bikin?
Sake faɗa ni na faɗa, da rai da lafiya ba za a gamu a rana ba. Shikenan sai babansa Annabi Yaƙub ya ce ba zai ba da Annabi Yusuf a tafi da shi ba. Ɗan uwan suka dage akan sai ya ba da shi, jikin shi ne ya bashi cewa ɗan shi ba zai dawo lafiya ba. Da suka dage sai ce zai ba su, amma in one condition, su tabbata sun dawo masa da ɗan shi lafiya. Suka ce za su dawo da shi lafiya. Da suka je dan mugunta suka tsaya a hanya suka mai duka suka jefa shi a rami, sun zaci ya mutu. Suka dawo suka ce wa uban wai naman daji ne ta kashe shi. Uban ya yi dariya sai ce ashe namomin dajin yankinmu suna da hankali tunda har suka iya cinye ɗana ba tare da sun yaga rigan shi ba. Saboda rigan Annabi Yusuf ɗin da suka kawo sai suka manta, sai ba su yaga rigan ba, sai suka sa jini kawai a jikin rigar suka kawo riga a haka. Suka ce naman daji ne ya yanke. Kuma dama ai ma baban bai yarda da su ba. Yana suna faɗa ya san ƙarya ne saboda dama ya san ba sa son Annabi Yusuf.
Menene haka?
Mami, tarihin Annabi Yusuf Aunty Amarya take ba mu.
Makarantar kuma fa?
A ana ruwan sama ne, shine nace kawai su bari gobe sai a.
Me haka? Kar ki sake wa 'ya'yana haka. Ni ba irin tarbiyyar da na ba su ba kenan. Saboda me? Wannan it's not fair a ce an hana yara su je makaranta. Dole ku tashi kamar ku je ku tafi makaranta. Me haka? Waya waya. Waya waya.
Kun san wani abu kuwa?
Akwai abin da nake so in gaya muku.
Na san abin da ke so ki faɗa.
Kin gaji da bauta ko? Ki haƙuri, za a samu mai taimakawa.
Dukan ku ba ku canka ba. Yau na miƙa musu takardansu na barin aiki.
Ya za ki bar aiki biki shawarce ni ba?
Ka yi haƙuri, ban ɗauka komai ba ne. Dama na gani yana raba min hankali. Ya kamata in zauna in ba ma 'ya'yana cikakken kulawa. Shi yasa na bar aikin kawai saboda in daina raba hankalina a waje. Amma ku yi haƙuri da nazartar da wannan hukuncin ba tare da na shawarce ku ba.
To, a gaskiya dai da baki bar aikin ki ba. Sai a sami mai aiki da ci gaba da aikin gida.
Shi ne abin da bana so ai. Bana da buƙatar in ƙara ganin mai aiki a cikin gidan nan. Inda Dija kaɗai mun wadatar ai. Gara kawai kafin Dija ta dawo daga makaranta na gama duk wani aikace-aikacen da ya kamata. In ta dawo abin da za ta tarar kwata-kwata ba wani abin a zo a gani ba ne.
To yanzu da kika yi haka, me mama za ta ci?
Dama mama ba ta dogara da aikina ba. Tun kafin in yi aure ta bani shawarar in bar aikin, na ce mata sai na yi tunani a kai. Yanzu kuwa na san dan na bari ba wani abu ba ne.
To, Allah shi kyauta.
Amin.
Dare ya fara yi, ni zan je in kwanta.
To.
Sai da safe.
Miki, gaskiya 'yar aljanna ce ki. Ke uwa ce ta gari. Ke mutuniyar kirki ce. Ke abaso ce. Ke ce matata da kika nuna min zaƙin aure. Ba zan taɓa mantawa da ke ba.
Ka daina gaya min wa'annan kalaman. Ita ya kamata ka gaya ma don tana da buƙatar daɗaɗɗen kalamu waɗanda suka fi wa'annan daɗi.
Ba komai, zan kwatanta. Na gode.
Anti Amarya, yau za ki min kitso?
Sai weekend.
Gobe fa za a yi mana hutu.
To shikenan, bara an jima zan miki.
Anti Amarya, ina so in ci shawarma.
Shawarma? An jima za mu je mu siyo ko?
Anti Amarya, za ki koya min national anthem?
Shame on you. National anthem ɗin ma bai iya ba. Gaskiya a mai dariya. To shi kenan, zan koya maka national anthem amma sai an ma aski.
Zan yi aski.
Ni kuwa Anti Amarya, kin san me nake so? Kunun gyaɗa nake so ki.
Anti Amarya, na wannan furen nan da kika ce wai za ki bani.
Haka aka yi, bara in je in ɗauko miki furanki.
Dakata, kada ki sake ki bata fura ta sha.
Me ya faru, Anti Fati? Furan ya lalace ne?
Yara na ba komai suke ci ba. Ba komai suke sha ba. Kada ki manta na baki listin abin da suke sha ban da fura a ciki.
Da kwai fura mana, jiya ba ke kika sha kika rage wa Munir ba?
A ina magana ne akan Suwaiba.
Oh, ai sai ki ce Suwaiba ba ki ce su ba gaba ki ɗayansu.
A kin ga. Kada ki koya min yadda zan yi magana. Ni na ga dama ne magana ta aka kuma nake son yi magana ta aka.
Ke
Faɗa abin da ke son ki faɗa. Faɗi. Faɗa shi, ina sauraron ki in ji ki. Wannan irin abu ne haka? Ya za a zo a same ni da gidana da ƴaƴana da mijina a ce za a gwada min iko da isa. Ba kyau tagumi fa.
Wa ya gaya miki?
Ba tagumi ba ne babu ke. Tunani ne ba kyau.
Ni ba ku san abin da ke damuna ba.
Mun san matsalar ka. Kuma har mun daɗe da maganinta. Insha Allahu kamar haka ba za ta ƙara faruwa ba a cikin gidan nan.
Abin da ta gaya maka gaskiya ne. Insha Allah ba za ka sake jin wani abu ba a gidan nan ya taso mai sunan tashin hankali. Mun maka alƙawari.
Kai. Amma gaskiya na ji daɗin wannan maganar. Na gode wa Allah da ya haɗa kanku. Ya yi cigiyar wanda zai karɓe ku. Aka rasa wanda zai karɓa sai ni. Ashe ba ciwon kai na ɗaukar kai ba.
Kamata mu shirya musu wani abu na nishaɗi. Me kike ganin ya kamata mu shirya musu?
Wani me za ki koya mini? Ni fa ki ƙyale ni, ba abin da ake koya min.
Na Hausa ne fa wanda baka taɓa jin irin ta.
To yanzu wai ke kina tunanin akwai Hausa da kika iya da ban iya ba?
Akwai mana.
To ina jinki, wace Hausa ce?
Ka fasa fanni fi zafan fi a faro.
Me kika ce kenan?
Ina nufin kai nake so, kar ka guje ni, ka taimake ni, kar in mutu, ka ceci rayuwata, kar ka bani.
Gaskiya Hausa taki da daɗi. Amma ya kamata ki koya min sai mu riƙa yi mu bi ko?
A zan koya wa DJ ne, in ya so sai mu dinga yin tare.
Dija kuma?
Aha.
Ke dai.
Allah ya mun katanga ƙarfe da ke. Ba dai Dija ya tare da haifa ba. Sai dai wata Dija za ki haifa, kuma ba a gidan nan ba.
Yanzu me aka yi?
Kamar shiru da bakinka kawai. Ba ta saka nake ba. Ashe haka kake ban sani ba?
Akwai abin da baki fahimta ba a nan ba, Anti Fati, ki tsaya zan miki.
Da Allah ya mun shiru da bakinki. Ki je can ki samu shashashun yan wanki in yaso kwa ci gaba da yin abin da ku taso da shi. Bari ki ci. Ki tattare naki naki da kika san kin zo da shi gidan nan ko? Bare ma da me kika zo? Ai ba ki zo da komai ba. Ki fita ki bar gidan nan, idan ba haka ba na lahira zai fi ki jin daɗi.
Kin ga, ki tsaya ki saurare ni. Kin fara wuce gona da iri, kin gane ko? Abubuwan da ke a gidan nan sun fara isa ta. Akan me? Ya za ki zo ki tada mu muna magana? Ki san me muke magana akai? Ba ki san me muke magana akai ba. Ba sai ki tambaya ba. Kawai sai ki hau zagin ta. Haka ake yi?
To na gaji da zaman ta a gidan nan. Na ce ba na son zaman ta a gidan. Na gaji da munafurcinta da ƙananun maganganunta. Idan ba za ta bi abin da nake so ba kuma ta yi abin da nake so a gidan nan, a gaskiya sai ta bar gidan nan. Idan yara ne, ai ina da 'yar uwa. Anti Maryam za ta iya riƙe min 'ya'yana.
Ko?
Eh.
Haka ne, kuma ba ta yi ƙarya ba. Ta gaya min. Ta gaya min cewa ya kamata in sanar da ke cewa 'ya'yan nan nawa ne. Hakkinsu yana kaina ne ba a kanki ba. Saboda haka ki ban min 'ya'yana. Zan iya kula da su, zan iya musu duk abin da suke so a rayuwa.
Na san kayi haƙuri, amma ka ɗan ƙara haƙuri da ni. Yarinyar nan ni na ɗauko ta da hannuna na kawo ta, ni na jawo ta, ni na sa ka aure ta. Dan Allah ka saki yarinyar nan ka ba ta takardar ta ka da ka zauna da zuri'arka. Dan Allah.
Baki isa ba, wallahi baki isa ba. Ba abin da zai raba ni da matata illa mutuwa. In ki ga na rabu da ita to sai dai mutuwa ta yi. Haba, wannan ai rashin adalci ne. Ta kula da 'ya'yanki. Ta yadda ta zo ta aure ni mun zauna tare. Ta yi miki girki, ta kula da gidan nan, ta share, ta yi komai. Amma adalci zaki mata kenan? Sai ki ce in sake ta? Akan me? Yara sun shaƙu da ita, yanzu ki zo ki bijiro da wasu irin abubuwa da babu su? Gaskiya ni ba zan iya sakin ta ba. In kika ga na sake ta to. Fatima! Fatima! Bilki! Bilki! Fatima!
Fatima. Fatima, dan Allah ki yafe mu. Ban taɓa tunanin cewa abin da zai zama haka ba. Kin ji?
Ba kai min komai.
Duk mai shiga tsakanina da ke.
Ni na cuce ka. Na takura wa rayuwarka. Na matsa maka. Amma duk da haka kana cikin rayuwata. Kana tausayi na, kana tausayin rayuwata. Haka dan Allah ka yafe mu.
Kin ga, dama ni ban taɓa riƙe ki a zuciyata ba. Duk abin da ke tunani na yafe miki ba tun yanzu ba, tun tuni.
Kamal, ka san wa'adina ya zo, lokaci kawai nake jira.
Ya subhanallah, ya ke irin wannan magana? Ki daina faɗin wannan magana. Babu wani mahaluki da ya isa ya ƙayyade wa ɗan uwansa kwanakin da zai a duniya. Wannan iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai zai iya yanke ma ranar. Kin ga, ki sa abin da ke so da ke, ki kwanta da hankali kin ji. Za ki warke da ƙafa ki, za ki taka, za ki koma gidanki, za ki kori duk wani abu da ba ki so a cikin gidanki, kin ji ko?
Na yi faɗa da kaina. Na goranta wa kaina. Na kori kaina da kaina daga gidana. Na tafi daji. Na daɓa kaina wuƙa a gaban bainar jama'a. Ka taimake ni, ka ba Bilki haƙuri. Mutuniyar kirki ce. Ka ba ta haƙuri ta riƙe maka 'ya'yanka. Ka taimake ni.
Kin ga, ki daina faɗan wannan maganar. Mu yanzu abin da muke fata shine Allah ya baki lafiya. Ki koma ɗaki. Kin ji ko?
Zuri'a ɗaya, tsintsiya ɗaya, babu mai rabawa. Na sake faɗi ni na faɗa, inda rai da lafiya ba za a gama a rana ba. Duk mai shiga tsakanina da ke Magulmaci ne, da za na gan shi ma, da idanuwansa za na so ne.
Mami, jikinki ya yi sauƙi? Yaushe za ki dawo gida?
Ba yanzu ba.
Ni ba zan koma gida ba sai da momi.
Kun ga, ku daina damunta, kun ji? Kun san ba ta da lafiya, ba ta son surutu.
Wasu abin da nake so da ku yanzu? Daga yau, kada wanda ya ƙara ce ma anta amarya, anta amarya. Sai dai momi, daga yau ta zama mominku.
Dam.
DJ, je ki kira min ita.
Da ni da ku matuƙa raba, ina muku addu'a, albarka Allah yo daɗowa. Da ni yau da ku.
Anta Amarya, au, na manta mami ta ce a daina ce miki Anta Amarya. Sai dai momi.
Yaki zo nan mu zauna da juna, kin ji mata ta aure na. Cuta gobe cuta, yau ga mata ba mutuwa ce ba.
Ya ki zo nan ku zauna da juna, kin ji mata ta aure. Cuta gobe cuta, yau ga ku a tare ba mutuwa ce ba.
Sunan mu zauna, kin ji matata.
Ni da kai mun yi ban kwana ya mai suna.
Cuta gobe cuta ba mutuwa ba.
Ni da kai mun yi ban kwana sai wata rana.
Ya ki zo nan mu zauna da juna, kin ji mata ta aure na. Cuta gobe cuta, yau ga mata ba mutuwa ce ba.
Ya ki zo nan ku zauna da juna, kin ji mata ta aure. Cuta gobe cuta, yau ga ku a tare ba mutuwa ce ba.
Ya ki zo nan mu zauna, kin ji matata.
Cutar da ke jikina ta sabon kwana ba za mu zauna ba.
Farko a zahirin ban san dalili yau na kina ba. Gani gaban ki ina ta rairaya da lallashi na ƙauna. Fuju'ar mai duba ta ɗarɗan bar ruhi na a ƙauna. Ya zan yi da raina, ki ji tausayi na, kin ji mata.
Ya ki zo nan ku zauna da juna, kin ji mata ta aure. Cuta gobe cuta, yau ga ku a tare ba mutuwa ce ba.
Ya ki zo nan mu zauna, kin ji matata.
Kawalwalniyar cuta ta sani ina ta ban kwana. Mijina haƙuri za ka yi da ni sai wata rana. Komai na san na Allah ne, yau ya zan yi da raina. Gani cikin bakar kuba na ma ban kwana ina ku. Ya ki zo nan ku zauna da juna, kin ji mata ta aure. Cuta gobe cuta, yau ga ku a tare ba mutuwa ce ba.
Ya ki zo nan mu zauna, kin ji matata.
Cutar da ke jikina ta sabon kwana ba za mu zauna ba.
Waiwaye ado na soyayya matata, ɗan tuna baya. Ki kasance cikin ƙoshi na lafiya gaki da kunya. Mai isa a yau kike da wurwur kan cutar nan ta siya. Allah kaliki shi zai baki lafiya, kin ji mata.
Ya ki zo nan ku zauna da juna, kin ji mata ta aure. Cuta gobe cuta, yau ga ku a tare ba mutuwa ce ba.
Ya ki zo nan mu zauna, kin ji matata.
Cutar da ke jikina ta sabon kwana ba za mu zauna ba.
Ya mai sona hasken raina, sirrin
Ki zo nan ku zauna da juna kin ji mata ta aure. Cuta gobe cuta yau ga ku a tare ba mutuwa ce ba.
Ki zo nan mu zauna kin ji matata.
Eh, cap ya kawo hannunka in cafke nan mijina.
Zafi na cuta ba mutuwa ba ki daina min ban kwana.
Baka san me nake ji ba cikin raina ya sahibina.
Addu'a ga Allah zaki ki samu sauƙi kin ji mata.
Ya ki zo nan ku zauna da juna kin ji mata ta aure. Cuta gobe cuta yau ga ku a tare ba mutuwa ce ba.
Ki zo nan mu zauna kin ji matata.
Cutar da ke jikina ta sabon kwana ba za mu zauna ba.
Ga ‘ya'yan muna kuka ga ke ma kina sani kuka.
Rana zafi ga inuwa kuna ruhi da duka.
Kabarin mai kasa nan ya ci karo don bani shakka.
Haƙuri zami da juna mai sona mun yi bankwa. Ya ki zo nan ku zauna da juna kin ji mata ta aure. Cuta gobe cuta yau ga ku a tare ba mutuwa ce ba.
Ki zo nan mu zauna kin ji matata.
Cutar da ke jikina ta sabon kwana ba za mu zauna ba.
Salli wa sallim ala tasliman na yujibu salati.
Roƙona ga Allah ya fan laifina dan salati.
Dangana daga Allah na miƙa sannan na yo salati.
Na daina kuka akan cuta zo nan mu zauna ango. Ya ki zo nan ku zauna da juna kin ji mata ta aure. Cuta gobe cuta yau ga ku a tare ba mutuwa ce ba.
Ki zo nan mu zauna kin ji matata.
Cutar da ke jikina ta sabon kwana ba za mu zauna ba.
Ya ki zo nan mu zauna da juna kin ji mata ta aure na. Cuta gobe cuta yau ga mata ba mutuwa ce ba.
Ya ki zo nan ku zauna da juna kin ji mata ta aure. Cuta gobe cuta yau ga ku a tare ba mutuwa ce ba.
Ki zo nan mu zauna kin ji matata.
Cutar da ke jikina ta sabon kwana ba za mu zauna ba.
Sarki ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki yafe mu.
Ki daina ba haƙuri. Ke son ba haƙuri. Ke kike ji kamar ana ƙoƙarin ƙwace miki zuri'arki. Saboda haka za ki iya yin komai ta ganin kin ƙwato kayanki. Saboda haka baki min laifi ba.
Ki daure ki taimake ni ki yi haƙuri. Na san na ɓata miki. Ni tawa ta ƙare.
Me yasa kike ganin za ki mutu?
Bilki zan tafi in bakki da yaranki. Don Allah ki yi musu duk abin da kika ga ya dace. Ko menene ya dace ki aiwatar a kansu. Bilki kada ki bar su su lalace. Ki yi haƙuri.
Me yasa kike ji za ki mutu yanzu? Me kike so ki gaya min? Kina so ki ce min kin san ranar mutuwar ki kenan? Ai babu wanda ya san ranar mutuwarsa. Saboda haka ina so ki sani, ki sa a ranki cewa lokacin mutuwar ki bai yi ba.
Bilki 'ya'yan nan amanar Allah ne a hannunki. Da zan iya hana kaina mutuwa da na yi, amma ba zai yiwu ba.
Dan Allah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Kika shirya ne akan maganar sai sayan kayan auren 'yan matan nan ne?
Eh, na musu magana. Amma sun ce wai sun gama rubuta lista. Sai dai in an kira su sai a ji daga bakinsu.
To ki kira su mana sai mu ji ko?
Suwaiba, Dija. Dama babanku ne yake magana akan siyayyen aurenku.
Mun gama rubuta komai.
To gaji.
To shi kenan, tunda kun gama rubutawa. Kai cucu, za ka ɗauke su ka kai su sayayya ko?
Haba baba, ka san fa idan aka kai mata daɗewa za su yi su barka a mota.
To banda kai da abinka ba yayyinka ba ne? Ko awa nawa za su yi, ai ina ganin ba aibu ba ne ko?
Ku dakata. Ya na ji ana maganan siyayyen 'ya'yana a nan ƙasan nan.
To a ina za a yi sayar ba nan ba?
A'a, kai da muke tunanin za ka ba da kuɗi ko London ne ko Dubai a kai su.
Kaga shi kenan, in dai Dubai ne ma ni zan kai su.
Ko kuma me kuka ce?
Haka ne baba.
Lallai kin shagwaɓa 'ya'yan nan. Amma shi kenan, tunda shawara ta kama haka tsakaninku, sai a je Dubai ɗin.
Mun gode, mun gode. Mummy, ki haƙuri akan abin da na yi lokacin da nake karama. Ban san mun za ki fifita ni tamkar 'ya'yan cikin ki ba. Ki haƙuri ki yafe ni.
Ba komai Dija, da can ma a yaranta ne.
Na gode.
Wai ni ina ɗan lele na yake ne? Junior.
Ka san ai kullum yana gaban littafi.
Junior. Junior.
Sadi.
Kai yan uwanka na nan ka tashi ka zauna a ciki.
Ina karatu ne.
Wato kai littafi, shi kuma kullum laptop ko?